لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 236, yau 14 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar ja ta 45 bacin da zo da da yau 24 ga watan 2, watan Fabrairu, shekara 2024. A wannan karatu namu na Lail Aftar, wannan zai zama shi ne karatu na ƙarshe kenan da shi za mu rufe insha Allah. Ba za mu dawo sai bayan sallah. Allah ka nuna mana wannan lokaci da alkhairi da albarka. Za mu tashi sabon babi, babin da yake magana akan qiyamul layl. Mana ce bab ma ja'a fi qiyamul layl, babin da yake magana akan hukunci na qiyamul layl da falalarsa da kuma mustahabbantarsa. Malam sai fara da hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Qala su'ila Rasulullah sallam ayu salati afdalu ba'da al-maktuba. An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta sallah ta falla bacin sallah ta farilla wacce Allah ya wajabta wa bayansa. Qala, sai ce as-salatu fi jawfil layl, mutum ya sallah cikin dare ta fi kowace falla, wato ita ce a matsayi na biyu. Sallah mataki mataki ce, matsayi matsayi. Sallah ta fi kowace falala da inganci da samun daraja su ne as-salawatul maktuba, sauyi na farilla guda biyar da Allah ya wajabta wa bayansa. To wanda ya biyu, mataki na biyu shine as-salatu fi jawfil layl, yin sallah a cikin tsakiyar dare. Qala fa ayyu siyami afdalu ba'da Ramadan? Yace wani azumi ne kuma falala bacin watan azumin Ramadan? Qala, ya ce shahrullahi al-muharram, shine mutum ya azumci wata na Ubangiji al-muharram. Wannan hadisi rawahu jama'a, su suka rawaito, ila al-Bukhari, banda Imam al-Bukhari. Wato da ma ce rawahu jama'a, ina nufin da Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk wayannan ashab kutubus sitta da kuma ziyada ƙari wato Ahmad bin Hanbal, su ne al-jama'a. To amma nan banda Bukhari, haka Ahmad ya rawaito a cikin Musnad mujallad shafi na 342, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 203 da hadisi mai lamba 1163, Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 429, Imam Tirmidhi a cikin sunan hadisi mai lamba 138, Imam Nasa'i hadisi mai lamba 207 zuwa 208, sannan Ibn Majah ya rawaito hadisi mai lamba 742. Duk wannan sun tabbata. Yace wal Ibn Majah minhu fadlu sawmi faqat, wato rawar Ibn Majah a cikin sunansa ya kawo kawai bayani game da falalar yin azumi ne kawai, bai kawo magana akan sallah. Wa fil bab, a cikin hadisan da suka tattaro irin wannan bayani da wannan hukunci a wannan babi, akwai hadisin Bilal a wajen Imam Tirmidhi a cikin sunan hadisi mai lamba 3549. Tirmidhi ya ce hada hadithun gharib, wannan hadisi ne gharibi, bi ma'ana wato yana da rauni. La na'rifu min hadithi Bilal illa min hadha alwajh, wato hadisin Bilal bai taɓa zuwa ta wannan fuska ba sai ta wannan fuska, wato ba fuskar da ya zo aka gani sai wannan hanya min qabla isnadi, wato isnadin da yake da matsala. Mala ya ce fi kitab ad-da'awat min sunanihi, qala ya ce qala sallam alaikum bi qiyam al-layl fa innahu da'bu as-salihin qablakum. Wato alaikum bi qiyam al-layl, lalle ku dinga qiyam al-layl saboda wani qiyamul da'bu salihin qablakum, wato ɗabi'a ce ta salihan bayi da suka buka kafin ku. Za mu ji bayani game da ingancin wannan hadisi in ya inganta. Malam ya ce akwai Muhammad bin Sa'adin, wasu suka ce Muhammad bin Sa'id As-Shami, shine Muhammad Al-Qurashi, shine Ibn Abi Qais, wa huwa Muhammad bin Hassan. Wato malamai suka ce turika hadithuhu, an bar hadisin sa ko shine a cikin wani isnadi na Ibn Majah. Wani ƙarin hadisin da zai ba mu ƙarfi Gwiwa game da wannan riwaya ta falalar qiyamul layl shine hadisin Abi Umama a wajen Ibn Adi a cikin Al-Kamil, mujallad na shafi na 207, wa Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, in ka duba juz'i na 8, wato hadisi mai lamba 7466, da kuma Al-Awsat, in ka duba hadisi mai lamba 3253, da cikin Imam Baihaqi a cikin sunan nasa, in ka duba a Majma' Zawaid, shi ma zo da wannan bayani, mujallad na biyu shafi na 251. In ka duba Sunan Kubra, mujallad shafi na 502, duk hadisin mana ce mithlu hadithi Bilal, irin hadisin Bilal da makaranta yanzu. Amma kuma a wannan ruwayar wa fi isnadi Abdullah ibn Salih katibul Layth, akwai wannan bawan Allah, wato Abdullah ibn Salih, marubucin Imam Layth ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri, babban limami, umda, faqihi, muhaddisi, takwara ga Imam Malik, wa huwa mukhtalifun fihi. Shi wannan bawan Allah marubucin sa an samu saɓani a kansa. Shi wannan bawan Allah Abdullah bin Salih sabtun fi kitab, wato in ya ɗauko littafin sai na karanta hadisi, abin da ya rubuto daga wajen malamansa sabtun ne, cikakke ne, tabbatacce ne. Amma kuma idan zai kawo da ka, to a nan matsalar take. Yasa haka ya ce saduqun kathirul ghalat, saduqun ne a addininsa amma mai yawan kuskure ne, wato haddasa kamar tana da ɗan matsala kaɗan, ba ta da ƙarfi. Wasu malamai suka ce lahu ghafla, yana da gafala. To irin wannan gafalar, wato malamai sai su jannaba hadisin sa a gefe har sai ya samu hadisin da zai ƙarfafa shi. Wala Abi Umama, Abi Umama yana da ruwaya wata daban inda Muhammad bin Nasr wa Tabarani an Rasul sallam wa dhakara al-hadith wa fihi was salatu bil layli wan nasu niyam. Ya faɗi hadisin da makaranta ɗazu, amma a ciki akwai magana akan wannan ce was salatu bil layl, da kuma sallah a cikin dare, wan nasu niyam, a lokacin da mutane suke bacci, wato sallah mai albarka kenan, mai alkhairi. Mutane suna bacci, babu witness, ba da su maka shaida, babu wanda za su ɗauki hotonka, babu za su yi ka, kowa ya bacci, to ka tashi kai aikin alkhairi. Irin wannan ake so bayan Allah salihai su dinga kulawa da shi wajen aikin alkhairi, da riya ta shiga ciki ya kauce masa. Kar kai abin da zaka burge wani, sannan mutum bai da aljanna, ba shi da wuta, a duniya ma ba shi da abin da zai baka, musamman a wannan marar in ya baka kofin shinkafa ya ƙoƙari, ka je ka dafa da iyalan, to ba wanda zai baka fiye da haka. Amma aljanna da ake rige-rige a kanta, da ake rikicin duniya a kanta, aljanna ita ce everlasting life, wato rayuwa wacce ba ta karewa, wanda zai baka sai Allah. To akan me zaka burge shi? Ka ɗauki aiki mai wahala, mai girma, mai daraja, mai tsada ka bashi. A wannan rashin tunani da rashin hankali da Allah shirye mu ya kare ayyukan mu. Mana ce wannan hadisin ma fi isnadi Layth ibn Abi Sulaym wa mukhtalafun fihi, an samu saɓani a kansa, shin Layth ibn Sulaym ko ibn Abi Sulaym da'ifun, mai rauni ne kwai da gaske. Sannan wato Yahya ibn Ma'in yana magana a kansa, ya ce la ba'sa bihi, wato ba shi da ba'asi. Dan kuma yake cewa kana sahibu sunna, ma abokin sunna ne. To amma wasu malamai suka ce da'ifun ne, saboda haka hadisin sa ba shi da ƙarfi. Wata riwaya ta Jabir bin Abdullah wata zuwa wajen Ibn Majah a cikin sunan, hadisi lamba 333, qala shi qala sallam man kathara salatuhu bil layl hasuna wajhuhu bin nahar. Duk mutumin da yawaita sallah da dare, zaka fuskar sa ta yi kyawu da safiya. Wannan hadisin ma'anarsa ta inganta, duk da cewa suna magana a kansa, kamar da ake cewa qala Iraqi cewa hadha hadithun shubha al-mawdu, wato wannan hadisi yayi kama da mawdu'i. Wato mai mawdu'i? Hadisin da aka kirkiro shi, wato mukhtalaqun fihi, bi ma'ana an kirkiro shi ne an sanya shi. Imam al-Iraqi ne yake cewa ishtaba ala Thabit ibn Musa, ishtaba bi ma'ana hadisin ya rikice masa. Saboda haka wa inna ma qalahu Shuraik al-Qadi, Shuraik al-Qadi shi ya faɗi wannan hadisi, shi ko ta bi shi Annabi ya faɗi shi ba. Li Thabit, ga wannan bawan Allah Thabit bin Musa, Aqaba isnadin da kara ba ya kawo isnadi sai kawo wannan mutum, sai Thabit ya ɗauka cewa wannan isnadin na wannan mutanen ne, cewa duk mutumin da ya yawaita sallar dare, za ga idan garin Allah waye fuska za ta yi haske. To wannan hadisin bai inganta ba bisa wannan. To amma tabbas mutumin da ke kiyamar ne za ga tashi da safe mai nishadi, mai kazar-kazar, ba ka ga babu ci tare da shi.
Za ga akwai sassaukar mu'amala tare da shi, saboda ya kwana yana bautawa Allah. Kuma ya dace da thuluthul layl al-akhir, yankin dare na ƙarshe. Kai ko da 12 ka tashi kai sallar ka minti 15 ka kwanta, ka samu falala. Ko da ɗaya ka samu ɗaya ƙarfe ɗin da ka tashi kai wuturi ko kuma kwanta, ka samu falala. Me nake so na ce? Ba wanda yake da uzuri. Dama ce kana da ita, ya ga kiwa ta hana da san duniya da san bacci da san katifarka da bargonka da matashi. Kuma duk da ka kai da san matashinka da katifarka da bargonka, in ka ga ta wani katifar sai ka ce ta kai tabarma ce. Duk inda ka kai da san kwanciya ka ji daɗi a ɗakin ka, in ka ga wani ɗakin sai ka ce ɗakin ka ba ka sake shiga ba. To haka mai abin alfahari. Kuma yanzu da bacci ma za ka yi ba ka da kuɗi, baccin ma ba zai shiga ba, kawai za ka yi sama sama ne, ba ka da kuɗi, bukatunka ba su tabbata ba. To ka nemi inda za ka samu dawama wajen tabbatuwar bukatu, inda wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sakan ɗaya za ka yi abu ya shige kashi an wuce wajen. Sakan ɗaya za ka yi a wajen Allah, nan ne lokaci ba a hasarar lokaci a wajen Allah. Wallah ba ka taɓa hasara ba. Sakan ɗaya ka kiftawa da ba ce kifta da bismillah, kifta ma ba bismillah za ka tsallake ba da bismillah. Ka tashi kawai kai raka ɗaya ka roƙi Allah ka gwada yau, mu gwada ga baki ɗaya ga mai zai faru. To amma wannan hadisin da yake magana aka bashi isnadi shine hadisin da bai inganta ba. Shi wannan bawan Allah Thabit ibn Musa wane ne? Shine Al-Dabbi Abu Yazid Al-Kufi, mutum ne mai yawan ibada, da'iful hadith, wato hadisin sa mai rauni ne. To haka da shi Qadi Iyad, wanda Qadi Iyad babban limami ne, saduqun ne yukhti, inji Hafiz ibn Hajar ce saduqun yukhti kathiran, saduqun ne fi dini yukhti, yana kuskure da yawa. To ya aka yi ya samu kuskuren nan, alƙalanci aka bashi a garin Kufa. Kasan alƙalanci abu ne wanda yake sai ka karanta rayuwar mutane, ka karanta matsala, ka karanta abubuwa da yawa ɗaya bayan ɗaya. Akwai wata qadiyya ma, wani ishi, wata matsalar ma ta zamantakewa, sai ka kasa bacci da dare kana bincike ya za ka hallale wannan matsala. Tabbas alƙalai suna cin kuɗi, albashi mai kyau, kuma suna aiki. Kamar ka ga fayil ɗin da yake gabansa sai ya karanta qadiyyar da yana so ya gama da ita, abu ne babba. Sai ya sa an masa bincike ma ta ƙarƙashin ƙasa. In mai tsoron Allah ne, wallahi wani abu ma ba zai ci abinci ba zai ishe abinci. So suke warware matsalar a sallami jama'a. To sai kasance shi hadisin Annabi sallam da Qur'ani suna buƙatar mai mudawama. Duk yadda ka kai da kasancewa gwani wajen Qur'ani, wallahi ba ka karanta shi tafiya sai ka neme shi ka rasa shi. Shi gwani kullum karanta shi, kullum akwai tilawarsa. Akwai mutumin da aka nuna mashi kullum zai sauke Qur'ani rabi, gobe rabi, kwana biyu ya sauke, kwana biyu ka sauke Qur'ani, kullum rabi zai. Yake mamaki wannan bawan Allah bai zuwa kasuwa ne, kullum rabin Qur'ani zai karanta, gobe ya sake ɗaya rabin ya dire. Haka wannan shine gwani na hakika. To haka hadisi yake, ba ta da za a yi kada ce hadisi ka ce zai zauna bayan wata ɗaya ka neme shi ya gudu. To wannan bawan Allah sai zama saduqul kathir al-khata. To amma wane ne shi? Shine Qadi Shuraik. Qadi ne wanda ke alƙali ne, kuma ya kasance adalin mutum, mai gaskiya, mai falala, mai amana, mai yawan ibada, shadidan ala ahli bid'a, ya kasance mai nuna tsanani a wajen mazuwa bid'a. Sanan faqihi ne mujtahidi, da kalmomi masu daɗi wajen nasiha da wajen ba da bayanai. Allah ba shi hikima da gane mai laifi. To sai shi wannan bawan Allah Thabit bin Musa ya ji wannan bawan Allah ya kawo isnadi, ya kawo isnadi kuma sai kawo wannan magana. Shi kuma Thabit ibn Musa sai ya haɗa isnadin da wannan maganar, ya ce hadisi ne cewa mutumin da ya kwana yana salloli da dare zai waye gari fuskarsa mai haske, mai daraja, mai kima. Wani Jabir, Imam Jabir ya rawaito hadisi wanda Imam Tabarani ya rawaito fil Awsat, annabi sallallahu alaihi wasallam ce: la tad'unna salat al-layl walau halwa shatin. Qala at-Tabarani tafarrada bihi Baqiya. Shi wannan hadisi shi ma bai inganta ba, saboda akwai Baqiya, Baqiya kuma yudallis, yana tadlis taswiya, hadisin akwai ana bai inganta ba.
Amma mai ke cewa la ta da'unna salatul layli, kar ku bar wato sallar dare, walau halbasha, ko da yadda mutum zai samu akuyarsa ya tatsa nono. Tatsa nono akwai wahala, wanda suke Fulani sun yi tatsa nono zuwa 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 kan ya shiga ƙwaryar. In ka ɗauko bokiti sai ka awa 2, in ka ɗauko ɗan ƙwarya ko ɗan kofi zuwa zuwa minti nawa kenan? 5, 10 ka cika. To yadda mutum da ya tsaya ya samu akuya ya tatsa nononta, kaga zai kai minti nawa kenan? Minti 15 misali, ko minti 10. To ko da wannan ka samu misali ne, ba cewa aka yi idan ba kai wannan lokacin ba ba ka da sallar dare, a kana da ita. Inda zai yi a samu sallar da za ka yi ta sakan 30, insha Allah za ta karɓu in dai ka yi kyakkyawan niyya. To amma wannan hadisi bai inganta ba kamar da zo a wajen Tabarani. Sannan wani Jabir har ila yau, Imam Jabir yana da wata riwayar Ibn Abdullah al-Ansari, hadisun akhar inda Ibn Hibban fi sahihatin sahih sa qala kana sallallahu alaihi fa dhakara hadithan, sai ambaci wannan hadisi wa fihi a ciki wa innahu huwa tawadda'a, sannan cewa sai ya alwala, thumma qama, sannan ya tashi ila salati domin sallah. Da yawa ya gari asbaha nashitan, sai waye gari ya yi sallar dare, ya waye gari cikin nishadi. Qad asaba khair, ya samu alkhair. Wa qad halat uqdatuhu wa uqaduhu kulluha, wato duk abin da aka kulla masa ya warware, ya sunci. Shaɗin yana zuwa yana kulla mutum abubuwa a kansa dan zai bacci, kulle guda uku. Yace eh bacci fa inna al-layla tawil, dare akwai tsawo. Jiya za ka ga duk mutumin da ya tashi ya zo sallah asuba yana yankadi a sallah asuba, to bai warware wannan kullum. Sannan da aka sallah asuba kuma gida ya sake buɗe sakan chance, ya sunansa sakan round na bacci, shi ma bai warware wannan kullum. A mutumin da ya warware wannan kullum, tashi da addu'a, ya kalmar shahada, ya addu'a, tashi da bacci, ya tashi ya alwala, sannan zai zo sallah a masallaci, za ka ga ya da nishaɗi. Ko ya mutu sa ya raka ta alfajir ya zo masallaci da gace da nishaɗi, ba ruwansa da bacci. Dole wannan mutum ya samu wannan, an samu abin da ake so. To idan mutum ya samu wannan ya fito asbaha nashitan, zai waye gari cikin nishaɗi. Wannan hadisi bi sanadin sahih, ba shi da matsala. Shi yasa malaman suka hahaɗa wannan hadisi da wanda ya inganta da wanda inganta ba, aka ɗauki fa'idojin qiyamul layl. Akwai malaman da suka rubuta littafin fawaid qiyamul layl, suka guda 50 min fawaidiha. Daga ciki sun kawo wato mutum zai kaɗaita da ubangijinsa shi kaɗai a lokacin da mutane suke bacci. Daga ciki mutum ya dace yana ibada a lokacin da Allah ke sauka saman duniya, wanda za mu karanta hadisi insha Allah. Sannan ya dace a lokacin da ake karɓar addu'a. Sannan ya dace a lokacin da wato gari yake sanyi yake shiru, shi kuma ya koma ga Allah yana ibadarsa. Ya dace a lokacin da masu fitina suke fitina, ya tasaharun, akwai samari da suke sahar filai, suna kiɗe-kiɗe suna raire, shi kuma ya koma yana bauta wa Allah. Sannan suka yi magana akan wato yadda ake so mutum kada ya cika bacci, kada baccinsa ya haura awa 5. Turawan suka ce kada ya haura awa 7, daga 5 zuwa 7, amma turawan suka ce kada ya haura awa 5. Duk baccin da kai shi wuce awa 5 ba bacci ba ne, ya zama wahala, ya zama wahala. To a lokacin mutum zai samu nishaɗi da daɗi da ƙarfin lafiya a jikinsa. Sun kawo abubuwa da dama fa'idojin ƙiyamun laili da dare guda 50. Suka ce don mutum ya samu wannan tarbiyyar zai koya iyalansa wannan tarbiyyar. Baba yana yi, mata ta fara, ya'ya su fara, kaga an gina gida akan ƙiyamun laili. Sannan duk mai ƙiyamun laili min al-awwabina, ya koma ga Allah ne, wanda duniya ba ta same shi ba, baya son tara duniya. To da me yasa tashi bai bacci ba? Lahira yake buƙata, ba duniya yake so. Inda duniya yake so me zai? Akwai yana can ya kunna laptop ɗin yana kallon investment, kuɗi ya yi sama, dala ta ƙasa, naira ta faɗi, naira ta taso. To ta faɗi ya kama zuciya, in ta yi sama ya ji daɗi. Akwai ba sa iya bacci da zai sha maka shi kana can yana da da'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon Ubangiji, suna roƙonsa, suna addu'a zuwa gare shi, masu nuna tsoro, tsoron uƙubarsa da azabarsa, da kuɗaye kuma rahamarsa da gafararsa da aljannarsa. Allah ka ba mu.
Mana cewa an Salman al-Farisi inda Ibn Adi fil Kamil wa Tabarani bi lafz hadith Bilal al-mutaqaddim. Shi ma ya zo da shi wato ta hanyar hadisi da makaranta na Bilal, wanda hadisin Bilal da makaranta Imam Tirmidhi cewa hadisun gharibun la na'rifu illa min hadha al-wajh. وعن ابن عباس عند محمد بن نصر والطبراني في الكبير قال يجي قال صلى عليكم بقيام الليل ولو ركعة واحدة. Wannan hadisin da ya inganta da ba matsala, amma shi ma idan kai shi ba za a ce kai laifi ba. Alaikum bi qiyamil layl, lalle ku riki sallar dare walau raka'atan wahida, ko da raka'a ce guda ɗaya. A cikin isnadin sa akwai Husayn ibn Abdullah, wani Husayn ibn Abdullah da'ifi ne mai rauni, to hadisin kaga ba shi da inganci. Walau hadithun akhar inda at-Tirmidhi fi tafsir مثل حديث أبي أمامة الثاني, إن حديث da muka da Abi Umama al-Bahili. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Salam a wajen Imam Tirmidhi fi Zuhd, wanda Imam Tirmidhi ya inganta shi. Ibn Majah ya rawaito shi bi nahwi hadith Abi Umama al-Thani wanda makaranta aidan. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar a wajen Muhammad bin Nasr bi nahwi hadith Abi Umama al-Thani wanda muka ɗauka makamancin sa. Akwai hadisin Abdullahi ibn Amr bin As inda Muhammad bin Nasr da makamancin sa shi ma. Akwai hadisin Sayyidina Ali inda at-Tirmidhi fil birr bi nahwihi da makamancin sa. Akwai hadisin Abi Malik al-Ash'ari inda Muhammad bin Nasr wa Tabarani bi nahwihi aidan bi isnadin jayyid, isnadi wanda ke kyakkyawa. Wa an Mu'adh bin Jabal aw Tirmidhi shi ma rawaito shi fi tafsir, a cikin tafsir bi nahwi hadith Ibn Abbas. Duk suna magana akan kiyamul layl da falalarsa, wanda in ka hada suka baki da zaga tabbas kiyamul layl abu ne mai falala mai daraja. Akwai hadisin Thawban inda al-Bazzar bi nahwi hadith Abi Umama da makamacin hadisin Abi Ibn Umama da makaranta. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas da Ibn Mas'ud a wajen Ibn Hibban fi sahihi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajiba rabbuna min rajulain. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi mamakin mutane guda biyu. Rajulin thara min wat'ihi wa lihafihi min bayni hibbihi wa ahlihi. Mutum ne ya miƙe zumbur daga cikin inda yake kwantawa da kuma mayafinsa, tsakanin iyalansa da masoyansa, ila salatihi, ya tafi sallah. Mun san da wasu gidajen ga inda mai gida ke kwanta, ga inda mata, ga inda yara suke kwanta, duk tare su. Akwai su ma a nan garin da yawa. Allah ka ba su arziki, ka ba su wani arziki. Mutum ya bar iyalan nasa, ya bar masoyan nasa, ya bar kwance sa, ya miƙe zumbur ya kabbara sallah. Saboda ya tada iyalansa ba kwa zai isa sallah, ya tada masoya ba kwa zai isa sallah, sai mai tsoron Allah. Allah ka ba mu wannan tsoron. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ce unzuru ila abdi, yake ga mala'ikunsa ku duba zuwa ga wannan bawan nawa, thara min watihi wa firashihi min bayni hubbihi wa ahlihi ila salatihi raghbatan fi ma indi. Dauki fa'idar da aka faɗa ta kiyamul layl a wannan littafin, fa'idoji guda 50, akwai raghbatan fi ma inda Allah, kwaɗayin abin da ke wajen Allah, ba kwaɗayin abin da ke wajen wani mahaluki. To sai Allah ce ku duba zuwa ga wannan bawan nawa wanda ya yi ya zumburi miki, ya bar makwancinsa da shimfiɗarsa, ya bar masoyansa da iyalinsa da 'ya'yansa, ya miƙe zuwa ga yin sallah raghbatan fi ma indi, dan kwaɗayin abin da yake hannuna, wa shafaqatan mimma indi, da kuma nuna kwaɗayi har ila yau da abin da yake hannuna. Allah ya samu dace. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, hadisi mai lamba 330, da ya shafi na 416. Haka Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 5361. Imam Tabarani a cikin Mu'jam Kabir, juz'i na 10, hadisi mai lamba 10383. Imam Al-Haythami a cikin Mu'jam Az-Zawaid ya kawo shi mujallal shafi na 255 zuwa da 56. Ya wuce hanyoyi da dama, hadisi ne wanda yake hasan in ka haɗa shi. Imam Hakim ya rawaito shi, ya inganta shi. Haka hadisi ne mai falala, mutum ya yi sallah ya yi zumbar ya bar rayuwar duniya, ya bar jin daɗin duniya, raghbatan fi ma inda Allah, dan kuɗin abin da ke wajen Allah. Allah ya samu dace. قال العراقي yake cewa isnadu jayyid, isnadin sa mai kyau ne, Allah ya samu dace. وعن سهل بن سعد عند الطبراني في الأوسط قال قال وسلم وفي أتوان حديث واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل. أصلا ke cewa lalle ka sani sharafin mumini, darajarsa, Kimarsa, haibarsa, kwarjininsa, matsayin da zai kai ya danganta da kiyamun laili. Ba ana nufin mutum ya dinga kiyamun laili ba baya sallah, ce a tun daga wajen sharafi ga wajen ɗaukaka ba sai ya sallah ba, kiyamun laili ya isa. Ba ake nufi mutumin da ke kula da wato as-salawatul maktuba guda biyar yana kula da su, sannan kuma ya haɗa da kiyamun laili, to insha Allah zai samu wannan sharafi. Wannan hadisi ya zo a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi mai lamba 4278, kuma Imam Tabarani ya sake rawaita a cikin Awsat har ila yau, sai da isnadin sa akwai Zafir ibn Sulaiman. Imam Ahmad da Ibn Ma'in da Abu Dawud sun masa kashi. Wa takallama fi Ibn Adi wa Ibn Hibban bima la yadur. Wato wannan bawan Allah ba shi da matsala, tunda a cikin malaman da suke wato jarh wa ta'dil akwai mutashaddidina da mu'tadilina da mutasahilina. To Ahmad bin Hanbal a cikin mutawassitina, wanda ke tsaka tsaki. To idan suka yi addala mutum suka ce wani adil ne, to insha Allah ba shi da matsala bi idnillah. An karɓo daga Abi Sa'id inda Ibn Majah qala qala sallam inna Allah ta'ala la yadhhak ila thalatha. To Allah tabaraka ta'ala yana dariya zuwa ga mutane. Da sun ɗauki maganar ya ta'ajjab, Ubangiji ya ajabu ko ajiba rabbuna, al'ajab mamaki. Wannan maganar yin mamaki ba ana nufin Ubangiji bai san me zai faru ba ne yi mamaki. Ka san mamaki na ɗan adam shine abin da baka zata ba ya zo maka, sai ka kai mamaki ko ba su ilimin ba. To na Ubangiji ba haka ba. Ubangiji shi ya halice shi, shi rubuta masa abin da zai yi. Wannan mutumin da zai tashi da daddaren nan ya yi sallah ya bacci, Allah ne ya ba shi ikon yi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba mutumin da zai wani abu na mashi'a da ikonsa da iradarsa da ƙarfinsa sai Allah ya. To Allah ne ya yarda ya nuface shi, aka rubuta a cikin Lauhul Mahfuz wane zai bar iyalansa, ya bar makwancinsa, ya bar shimfidarsa, yana so ya tashi sallah da dare ragbatan fi ma inda Allah. To mu ake gaya mu gane Allah ya yi mamaki da shi, dan mu ma mai aiki Allah ya mamaki da mu. Ba ana nufin Allah bai san ba wannan zai ba sai da yi Allah ya mamaki. Ba haka ake nufi. Sannan da yake faɗa a nan wato yadhaku rabbuna ko dhahika rabbuna, Ubangiji mu yayi dariya. Ba irin dariya bace irin tamu da mu wani sa'in ma mutum ya dariya ma sai kansa ya ciwo, musamman in mutum na jin yunwa. To ba irin wannan bace, dariya ce ta Ubangiji, ba musamman wace iri bace. So da abin da ya siffanci ga Ubangiji bai siffanci ga ɗan adam ba. Abin da Allah yake da shi daban, abin da muke da shi daban. To hasha wa kalla, bawa mu'mini ya siffanta Allah da dariya irin ta ɗan adam. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wa in ka zo karanta wannan, kar ka canza ma'anar, ka ce a Allah baya dariya. A yana dariya irin dariya da taliqu bi jalali, ta dace da kimarsa, darajarsa. Amma ni da kai da su ba wanda ya sani. Ko ka tsaya kana bayani ya Allah yake dariya, wannan ba a tambaye ka ba. Sarauka ya ce la yadhaku ila thalathatin, inna Allah ta'ala la yadhaku ila thalathatin. Allah ya dariya ga mutane guda uku ko abubuwa guda uku. Lissafi fi salat, wato ga sau a cikin sallah. Masu sallah sun yi rairas, sun bar abin da suke sun zo sallah, za su yi sallah. Wal rajulu yusalli fi jawfil layl, da mutumin kuma da yake sallah a cikin tsakiyar dare. Wal rajulu yuqatil al-katiba, da mutumin kuma da yake jihadi, yake yaki akan wata wato katafariyar mayaka ko jama'a ta mayaka, ya yaƙe su fi sabilillah. Wannan hadisi daga kai shi hadisi ne ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah, hadisi mai lamba 200, sannan ya zo a cikin wato Misbahu Zujaja na Imam Muslim da shafi na 87, amma isnadin sa akwai magana. Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad da mujallad na biyu na uku shafi na 80, Ibn Abi Asim a cikin Sharh Sunna hadisi mai lamba 460, sannan ya zo da hanyoyi da dama, amma hadisin in ka kewa ka dawo za ka ga hadisin dai baya wuce daraja cewa akwai rauni, akwai da'af, la yartaqi, wallahu a'lam. Wani Iyas ibn Muawiya, an karɓo daga Iyas ibn Muawiya al-Muzani inda Tabarani fi Kabir, مثل حديث جابر الثاني, كما حديث جابر وندا مكرم ɗazu. Mana ce wa hadhihi al-ahadith, Imam Shawkani yanzu zai mana bayani akan fadala ko fa'ida ta wannan hadisai. Yace tadullu ala ta'akkudi istihbab qiyam al-layl wa mashru'iyyati istikthari as-salati fi min as-salawati fi.
Yace wannan hadisi ya nuna cewa lallai akwai takidi, ƙarfafa al'amari, ƙarfafa da jinjina mutu wajen nuna mahimmancin yin sallah ta kiyamar layl. Sannan ana so mutum ya yawaita yin sallar da dare, yawaita sallolin da zai ba raka ɗaya ba kawai, uku ya sama, biyar, bakwai, tara, 11, 13, yadda za ka iya. Wa biha.